Yanzu wannan bawan Allah da fito a Zaria, har aka samu alƙali wanda yake ya san da na san shi, mun haɗu a Makka ɗaki guda, ya kai wa Malam Abbas ziyara. Ya je wajen wannan malamin, kuma wannan malamin bai ɓoye mai komi ba, ya gwada mai littafin da yake karatu, kuma yana bayyana ma duniya abin da a ciki. Da duk ɗan ɗariƙa da malamin ɗariƙa da an Najeriya haka ya kai, wallahi da an samu sauƙin musiba. Shi bai san minahicci ba, tsakani da Allah ɗariƙar ta ya kai, kuma ita ta haka bayyanawa, kuma abin da yake faɗa haka yake rubuce, ba ƙarya cikin littafansu. To amma mu ga 'yan ɗariƙanmu ko littafansu ba su sani ba. A yi magana sai su ce ƙazahi na, mu kawo littafi inda an kai magana. Don Allah sun san littafan? Amma shi da ya san littafan, ka saurari abin da yake faɗa. Akwai wasu waliyai guda 10, in ka rubuta su ka shanye da niyyar buƙatar ka ta biya, buƙatar ka za ta biya yanzu yanzu, kun faye kunna. To irin waɗannan maganganuka suna sun ka ba mu tsoro cikin littattafan ɗariƙa, sai mun ka iya kanmu da ita, saboda wasu maganganuka ba su da alaƙa da musulunci, wallahi ba su da alaƙa da musulunci. Saboda mu musulunci muna aiki da qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hal indakum min ilmin fa tukhrijuhu lana, nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Wayannan ayoyi su suka ba mu cewa ba wanda zai zo da abu ya ce a musulunci kam ana yi, to ya kawo hujja. To yanzu kai malam ka kawo cewa in an rubuta sunan waliyai 10 an ka sha, Allah zai biya buƙata. Ina isnadinka daga manzon Allah? Mu dai a musulunci mun san suna annabawa ma, annabawa dai waɗanda su uwayen waliyai, don duk wani waliyi yana bayan annabin Allah, manzon Allah. To ba mu samu inda manzon Allah ce an ka rubuta suna ne shi kai ne so 10 an ka rubuta buƙata na biya. Ba mu samu inda manzon Allah ya ce sahabbai ne bayan an ka rubuta 10 sunan 10 buƙata na biya. To kaga da yanzu da ana haka sai a zo a yi matsala ta karatu ta ilimi, ka gane zan sauƙi. To amma kai ka ce malamin ɗariƙa ne, ka zo ka ce Salatul Fati ta yi Alƙur'ani so 600,000. An matso ka ka ce a'a, kwacce Salatul Fati ta yi, kwacce 'yan ɗariƙa sun yi Salatul Fati ta yi Alƙur'ani, ƙarya haka musu. Kuma mutum guda na ka magana ga ni gaba garan ya ce Salatul Fati ta yi Alƙur'ani. An gayyato shi ya zo shiga. Sannan na ji kasin yana wa'azi ya ce kwacce 'yan ɗariƙa sun ce salatul ta yi ƙur'ani, ƙarya haka musu. Don Allah ana abin ka tsakanin da Allah, magana ta zannawa. Don Allah mabi wacce zai ɗauka? Ni wallahi duk na ji waɗanga kuma ga bakin mutum guda kuma malami guda. To amma shi wannan bawan Allah na Zariya, shi tsakanin da Allah na kai ɗariƙar ta yayi kuma ta ya kai. Yanzu kaga shi na sani ya hutashe ni abin da so in karanta cikin Jawahirul Ma'ani ya huta san, saboda na je yana karantawa. Kaga matsayi ne ɗan ɗariƙa ya karanta ya yi tasiri bisa ni in karanta. Don ni har yanzu ɗan ɗariƙa na cewa mi na kai ƙazahi na kai ƙaryata, saboda mi mahi yawansu ba su san littafansu ba. Mabiyan mafi yawan mabiyan ɗariƙa ba su san kwaɓaɓɓar da a cikin ɗariƙa ba wallahi. Mu kuma alhamdulillah A wani ce ban yi ƙarya ba, mun gari ɗariƙa, sannan muna littafan ɗariƙa, muna ganin kwaɓaɓɓar da a ciki, hauragiyar da a ciki, dagigiyar da a ciki. Kaji shi wannan malami na Zaria ya fito ya gaya ma duniya, bai ɓoye ba, wanda Malam Jafar da ya azo karantawa, don wani ɗan ɗariƙa Kano ya ce abinda aka faɗa ma ɗariƙa ƙarya na, ba gaskiya na ba. Malam Jafar, Allah shi masa rahama, sai ya ɗauko da Jawahirul Ma'ani ya karanta, wanda Malam Abubakar Gumi shi ma, Allah shi rahama, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta. Ni in ɗan ɗariƙa ya cika ɗan ɗariƙa, malamin ɗariƙa na ba minahici ya kai ba, tsakanin da Allah ya kai yau da bawan Allah ga kai na Zaria, shi tsakanin da Allah ɗariƙa ta kuma shi ya ɗariƙa. Ka ɗauko littafanku ka karanta. Ya yi bayani cikin bayanin da ya ce a samu duba gari 12,000, kowane gari a samu mutane 12,000, kowane mutum shiwa Annabi salati 12,000, wanda ya karanci salatul fati guda ya hisu. Tsorala muka zama cikin musulunci ba sai mu yi can ba mu yi ta gali. Kaga yanzu ni na faɗi magana ana cewa kuma in kawo littafi, saboda mai yawan su ba su da littafan, mai yawan su ba a bari su kai ga littafan, saboda shi ƙaramin muridi ƙarya ya kai wallahi. Tunda mataki mataki ne, mataki mataki ne, da nan ga kanan ga kanan haka kai kutubi, kana kai kutubi haka kai matsayin Allah, kai ma kanka Allah haki. Wallahi yan haƙiƙa ɗin nan ɗan ato abin da yake faɗi shine ɗariƙar. Misa suke kariya in an gano waƙa ɗariƙa, to su ba mina haƙi suke yi ba, tsakanin da Allah suke yi. Littafan nan duk wanda ya karance su dole hankali ne ya tashi. Kana ji wani da cijo ya ce wallahi shekara ta 10 yana matsayin Allah, ya yi ɗariƙa, ya yi ɗariƙa har ya kai kamar gidan soja na labul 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 haka kai daɗa ƙoli. Da an je kai shugaban sojojin Najeriya sai mu daɗa. Ka san dai wani soja bai wuce ka, sai dai shi ritaya, amma bai wuce ka. To haka ɗariƙa akwai matsayin da za ka kai, an ce da ya kai matsayin Allah. Munan wagarin ga mun san da ana ba da tarbiyya hot. A shiga masallaci mutum ya yi sati guda yunwa da wahala ta sai ya ce ya ga Allah. Duk wanda ya san asalin ɗariƙa ya san da wannan. Izala ta da ta tona asiri. Yau Allah ya duk wani malamin izala Allah ya huta sai ya ban magana kan ɗariƙa, su ‘yan ɗariƙan na magana kan abinsu. Bai yi sauƙi ba. Malam ya ce yana daji wataran ya yi noma, ya yi noma, ya yi noma, ya gaji, wahala ta mai yawa, sai ya taya Allah da ya kadare da shirya ce kai jama'a, Allah na wahala haka? Ya wara hankali, eh, ya wara hankali. Ya ce wala shi ya muhar ya baɗa riƙa ya zo zauna yana matsayin Allah yana gaba wahala. Allah yana wahala. Allah ya ce wala qad khalaqana as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa masana min lughub. Mu halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, wahala bata same mu ba. To shi ga Allah na ɗariƙa wahala ta samu, ya noma ya gaji. Kai yanzu mai wanga sare-sare cikin littafansu ko littafan izala na ada sare-saren ga. Don Allah duk ɗan ɗariƙar da a duniya na yadda ya karanta littafan izala masu wanga caɓe-caɓe,